Kowannen wutar da aka jefa Annabi Ibrahim, ai a Asiriya aka gina wutar aka jefa shi.
Siriya ne.
Asiriya, ba Siriya ba, Asiriya.
A Siriya.
Eh, arewacin Iraki.
arewacin Iraki.
Ai a nan mulkin iki.
To.
Ka gane, sarakuna da yawa a nan suka zauna, irin su Shalmaneser, irin su Tiglath Pileser, irin su Sargon, irin su Nebuchadnezzar, irin su Nimrod ɗin Lamaruzu, duk a nan suka zauna a sarakunan Iraki. Saboda haka rigimarsa da Lamaruzu a nan aka yi, wanda daga ƙarshe ice a haƙa wato furnace, ba na wani murhu ne aka haƙa. Kowa sai da ya kawo gudunmuwarsa don a ƙona Annabi Ibrahim. Kowa, mace za ta yi kaɗi ta sai da zaren a kasuwa, sai ta kawo wa Lamaruzu, ta ce ga gudunmuwa ta a ƙona Ibrahim. Kowa sai da ya kawo gudunmuwa. Wuta ta ruru, mutum 10,000, 10,000, 10,000 people suka hura wutar.
Iya wuta.
Eh, iya wuta, mutum 10,000 suka hura ta. Kuma garin hura ta mutum 2,000 sai da suka mutu. Hucinta sai da ya kashe su.
Wasu su zame su fada.
Huci na wutar, tsuntsu duk tsayinsa bai sai ya tsallaka wutar ba. Mutum ɗaya. Sai ma da suka rasa ya za su yi su jefa shi wutar, shine shaiɗan ya ba su shawara su man majaujawa kawai. Shine aka yi majaujawa, sling kenan, aka sa shi, aka lila, aka lila, sai aka jefa shi. Suka yi sa'a kuma idira tsakiyarta, idira tsakiyarta, shikenan kawai su sun huta. Kuma da idira, me ya faru? Mala'ika Jibril ne zo yace zai taimake, sai ce a'a, ni Allah ne zai taimake ni. Dan Allah ka dubi imanin, ka dubi yaqinin, ka dubi haqqul yaqin, kai haqqul yaqin na Annabi Ibrahim. Shi ka san duk Allah abin da yake da imani da jaraba, ya jaraba Annabi Ibrahim. An ce yanka Annabi Ismail, bai taɓa haihuwa ba, ya haife shi, aka ce yanka, ya yadda. Ga wannan shi ma an jefa shi a wuta, mala'ika ya zo zai kama ɗauki, ya ce baya so, ɗaukin Allah yake so. A nan ne ya karanta wani abu, hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Hasbiyallahu, me hasbiyallahu? Ibraniyanci ne, shine daidai da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbiyallahu Ibraniyanci ne, yaren Ibraniyanci ne.
To.
Kuma dama ya kasance yana yin yaren me? Yaren Ibraniyanci. Saboda me? Annabi ne ba Kaldiye, daga cikin Kaldiyawa ya fito. Kaldiyawa sun fito daga cikin Akkadians, ka gane ko? Daga cikin Akkadians din ne ai aka samu wani Habiru a cikin zuriyar Samu Habiru, aka samar da wannan harshen Ibraniyancin. Sai ce hasbi Allah, Allah ya taimake shi. Inda ya sauka, kul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, sai ta sanyi, sanyin ma na tsoron Allah. Malaman tarihi ma abin da suka ce, gumaguman da aka sa na wutar sai suka zama manyan kifaye. Wannan labarin malamai ne, ba hadisi bane ko aya. Sai suka zama kifaye, sannan wajen sai ya zama ruwa, sai ya zama ruwa, ya zama gulbi saboda tsananin sanyi. Wanda kaga da ƙarshe Lamaruzu shi ma wutar ta taɓa shi, amma duk ta ƙoƙƙone maka, amma bai ƙone ba. Har ya so ya musulunta ai, har ce da Annabi Ibrahim, zan yanka sa'in ba ubangijinka, amma Allah bai yadda ba, bai musulunta ba, Allah bai yadda ba. Lamaruzu babban maharbi kenan. To kaga haka suka gwagwarmaya da Annabi Ibrahim. Bayan gwagwarmaya sani da Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya ɗauki Annabi Ludu, ɗan ƙaninsa Harana. Bayan mutuwar baban Annabi Ludu Harana, ka san da baban Annabi Ludu da Annabi Ibrahim uwa ɗaya uba ɗaya. To da baban Annabi Ludu ya mutu Harana, sai Annabi Ibrahim ya ɗauki Annabi Ludu ya zama ɗansa, da matarsa Saratu, ya ɗauke su suka fita daga Iraki suka tafi Syria. Daga Syria kuma suka koma Palestine. A Palestine aka haifi Annabi Ismail, domin sanda da ake wannan abin ba a haifi Annabi Ismail ba. So da ai ba aure ita kanta mana na Hajara ba. Ita kuma Saratu dama sannan ba ta haihuwa. To Iraki kuma, Iraki da ka ganta, wato ƙasa ce mai arziki. Akwai arzikin man fetur.
To ai ta faɗa Gabas ta Tsakiya.
Akwai arzikin man fetur a gari, wani gari da ake cewa Mosul da Kirkuk, suna da arzikin man fetur mai yawa a waɗannan garuruwa, Mosul da Kirkuk. Kuma fetur ɗinsu Shi scientists suke kira 100 octane petrol. Ma'ana a ciki duk abin da ake buƙata a cikin chemical composition na fetur akwai, kuma babu sulfur a ciki. Saboda haka shine na ɗaya a duniya, na ɗaya duk duniya a kyan mai na Iraki ne na ɗaya, 100 octane petrol. Duk chemical properties ɗin da ake buƙata a cikin mai akwai shi.
Ya haɗa.
Sannan babu sulfur a Kirkuk da Mosul, kuma mai yawa. Za ga lokacin a 1991 Amurka ta shiga Iraƙi, ai tana son wannan man, ai tana son wannan man. Don bana mantawa, Bush ya ce idan ba ku yarda an shiga an yaƙi a Iraƙi ba, to za ku sai galan ɗaya na gasoline, na fetur kenan, $20 a Amerika. Saboda haka dole mu shiga, dole mu shiga Iraƙi.
AMC Hausa, hasken al'umma.